Tafiya yake cikin kwanciyar hankali. Waƙar Maher Zain ta Paradise ita take tashi a hankali, kana ganin shi ka san ba shi da damuwar komai, matsala ko kaɗan. A daidai wata traffic light ya tsaya, kasancewar ba a ba su hannu ba. Ɗan siririyar agogon hannun shi ya kalla, ya yi ƙaramin tsaki tare da cewar, "A gaskiya yau na makara wurin ɗauko ta." Ko 10 second bai ƙara ba aka ba su hannu. Cikin sauri ya fisgi motarsa kamar zai tashi sama. Motar da ta kasance ƙiran Range Rover ne Sport ya ƙara gaba. Tafiyar da ya akalla ta kai na minti 20 kafin ya kai makarantar wadda aka rubuta Angel Secondary School. Yana fakin na motar, yarinyar ɗin wacce ba za ta wuce shekara 13 ba ta nufo shi. Ba tare da ɓata lokaci ba ta buɗe gidan baya ta shiga tare da cewar, "Ya Aslam, good afternoon." "Afternoon," ya ba ta amsa ba tare da ya kalle ta ba. Rufe motar ta yi tare da ajiye jakar makarantarta akan kujerar motar. Ta cikin madubin motar ya kalle ta tare da watsa mata wani uban harara, at the same time yana, "How many times have I warned you da ki bar ajiye min jakar makarantanki akan kujerar motata?" "Sorry yaya," abinda ta faɗa kenan tare da turo baki. "Ne kike turo wa baki?" Yayi magana tare da nuna kansa da ɗan yatsa. "A'a, ni ban tura maka baki ba," ta bashi amsa tare da maraice cewa, "Ƙofa yayi zaki ci ubanki ai," yayi magana cikin fushi tare da figar mota. "Ba dai ubana ba wallahi kuwa," ta bashi amsa a cikin ranta. Haka kowa ya shiru har suka isa Shagari Quarters. Daidai wani katon gida mai Italian gate ya tsaya, inda bai wuce sekanni kaɗan ba haka gama komai aka buɗe gate. A hankali ya tura motar ciki. Available parking space ya je ya faka motar, ya buɗe ya fito. Ita ma buɗewa ta yi ta fito tare da cewa, "Thanks yaya." "Come on, get out." Sai shegen iya yi kamar yar bariki, ya yi magana tare da hantaranta. Ba tare da ta gama abin da za ta ce ba ta yi cikin gidan, ta nufi harabar gidan ɗin tare da taɓe baki tana cewa, "Ko ka ƙi ko ka so, you are my driver." Danna security code na kofan ta yi ƙofar falon ɗin. "Mommy," magana ta yi tare da faɗawa jikin wata beautiful mata kyakkyawa da ita wadda na hango ta. Kuna ganin ta kun san ba ta da matsalan komai a tare da ita. Ita ma matar rungumar ta ta yi tare da cewar, "Baby, ya school?" "Alhamdulillah." Kar mu yi azarbaɓi da yawa. Ina ta tafiya ba tare da na sanar da ku sunan littafin ba. To alhamdulillah, farko kenan sunan littafin namu na yau dai Sanadin kenan, ko kuma in ce Su Ne Sanadi. Su ne sanadin komai, su ne sanadinsa. To alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo littafi mai taken Su Ne Sanadi. Labari ne da ya zo da wani irin sarƙaƙiya da kuma ruɗarwa, wanda ya samu aiki da Princess daga Princess Aisha Muhammad, wato Humaira. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi a madadin Princess Aisha Humaira Muhammad, ni ɗan Hamza mai cewa ai sauraro lafiya cikin littafin Su Ne Sanadi, littafi na ɗaya. Maza ki tashi ki je ki wanka ki sallah ki sauko, abinci na jiran ki, dama ko kaɗai nake jira. "Okay mom," ta yi magana tare da miƙewa a daidai lokacin da Aslam ya shigo falon ɗin. Kana ganin shi kasan yana cikin nutsuwa da kuma ɓacin rai da ya bayyana a fuskan shi. Da ka ga matar nan ka san cewa mahaifiyar Aslam ce. Sallama ya ta amsa tare da cewar, "Sweetheart, ka dawo?" "Yes mom," ya yi magana tare da zama a kusa da mom ɗinsa. "Gaskiya mom, ba zan ƙara ɗauko wancan yarinyar daga school ba." "Me taimaka kuma?" "Imagine, dan na ce mata kawai ta ɗauke jakarta daga kan mota na shine wai fa take murguɗo mini baki kamar ta ga wani sa'anta." Murmushi momi ta. "Yanzu in banda abinka, to a ina kake so ta ajiye jakar?" "Oh, help me." "Haba mom, haba mom, dan Allah kai da Allah da Allah sannu, ba na son iya yi. Kai dai son girman ka yayi yawa kamar wani shegen gyambo. Tunda haka kika ce ba zan ƙara ɗaukar ta ba. To yi haƙuri sweetheart, next week direba ne ma zai kai ta ya riƙa ɗauko ta. Ba shi kenan ba, an gama komai. Ni wannan abin yana bani tsoro wallahi. Zan cire duk wani kulawa na daga kanta." "Ya isa, ya isa, don't say that." Momi ne ta katse shi tare da sa hannunta akan lips ɗin shi Remember, yar uwarka ce. Taɓe baki kawai yayi. "Mom, ni na riga na gama shiryawa, babu wani abu." A magana ta daidai lokacin da ta fito ta nufi dining ɗin, sanye take da wani irin mini gown wadda ya kasance iya gwiwanta ne. Kallonta kawai yayi tare da haɗe wani yawo da wani irin abin da ya taso masa. Miƙewa ya shi ma nufi hanyar sama. "Sweetheart, abincin naka fa?" "I'm not hungry, maybe later." "Na lura a wayannan kwanakin baka son cin abinci. Is there anything I should know?" "Nothing." Bai ƙara kallon su ba, ya sa kai ya haura sama, ya juyo ya leƙa baby da take ta zuba abinci, yana kallon ta har ta gama zubawa ta zauna. Kirjinta ya kalla, ya ga inda nonuwanta nan suka gama fitowa, nan kuwa tsigar jikin shi ya ƙara tashi. Ɗauke kanshi ya shige ɗaki tare da buɗe bel ɗin shi, ya fara ƙoƙarin rage ta saboda ɗame shi da ta yi kafin ya dawo cikin hankalin shi. Haka ya kwanta tsawon mintuna 10 kafin ya shige toilet domin yin wanka. Akan abin sallah ya zo inda ya alwala, ya zo ya sallah tare da roƙon Allah akan ya yafe masa abin da ya yi ba daidai ba da kuma yaye masa wannan jaraba da ke damunsa. Da jallabiyar jikin sannan ya gama komai, ya cire, ya ɗauro tawul, ya sake watsa ruwa, inda ya fito ya ɗauki wayar shi wadda ta kasance ƙirar iPhone, ya dialing na wata namba wadda aka sa sunan Bestie. Wayar tana shiga, ringing biyu ta yi aka ɗauka. "Gaye, how far?" Abin da aka ce daga ɗaya ɓangaren kenan. "I'm cool. Kana ina ne?" "Ina nan a Zoo Road." "Me ka je yi a Zoo Road kuma?" "Su mom da Nafisa ne, na ajiye su a gidan wani suna. Gaskiya Sadiq, I want to see you now. Da Allah ka zo yanzu nan, in ya so koma dai menene sai ka koma ka yi picking ɗin su mama." "Ok, na ji daɗin hakan ɗin kuwa. Kuma dai ya ne ka zo, in ma ni zan je in ɗauko su, ba matsala." "Ok, let me turn. I will see you in a few minutes." Kashe wayar sai yayi tare da miƙewa cikin wardrobe ɗin, sai nufa tare da ciro wasu irin kayansa. T-shirt ne da wani black jeans. In few seconds ya dressing nashi yayi kyau ba tare da wani damuwa ba. With innocent face ya sauko ƙasa ya nufa inda ya tarar da su har sun gama cin abincinsu. Momi tana waya, daga gani da mijinta take waya, sai kuma baby da take wurin home library tana homework. Zama yayi akan sofa da ke kallon wurin ɗin cikin fararen wa cikin katafaren falon nan. Momi ce ta gamar ta kalli inda yake. "Sweetheart, a kawo maka abincin ne?" Girgiza kai yayi tare da cewar, "I will wait for Sadiq. He is on his way." "Okay, to ni yanzu ba zan bara in je, zan sauka, zan haura ka, in ya so in kun fita sai ka gaida min da shi." Ta faɗi haka tare da miƙewa. "To shikenan, zan gaya mishi momi. Ke kuma baby, ki sauri ki gama, kar ki kuskura ki bar malamin ku yana jiran ki. Kin san ba zan so haka ba." "To momi." Abinda ta faɗa kenan tare da ƙoƙarin kama hanyar da zai sada ta zuwa ɓangaren ta. Ta amsa mata ne da to lokacin da ta ci gaba da calculator da ke hannunta. Bayan tashin momi kuwa, kamar one minute ya kalli inda take. "Ke, tashi ki koma ɗakin ki." Yi ta kamar bata je shi ba, ya ce, "Da ke nake magana fa." Ba dan taso ba, bai taɓa yarda ma ta zauna a wuri daga shi sai ita ba, baya buƙatar haka. "Wai baki je ni ba ne?" Wani uban tsawon da ya daka mata ne yasa ta miƙe da sauri ba tare da ta kalli inda yake ba. Ko uffan bata ce masa ba, ta tattara kayanta ta haura sama. "Ke!" Wani tsawon ya ƙara daka mata. Juyowa ta yi a hankali. "Come here." Ya yi magana ba tare da ya kalli inda take ba. Cikin sauri-sauri ta ƙariso inda yake. "Wato kin raina ni ko?" "Ni ba raina ka ba yaya. Me yasa da na yi miki magana kika yi banza da ni, kika ƙyale ni? Ni ban ji ka ba ne ai, shi yasa. Kada Allah ma ya sa ki ji ni, amma let me warn you, wannan ya zama the first and the last time da zan yi miki magana ɗaya sau ɗaya sau biyu. Kina ji na ko? Wallahi ko wanki Umar yayi kaɗan na masa magana har sau biyu. I hope kin gane. Idan kuma ba haka ba, shikenan. I'm sorry, ba zan ɓace min daga gani daga nan." Yayi magana cikin wani daga kanshi da wani tsawa, yayin da Yake mamakin temper shi. Jikinta a sanye ta haura sama, dare ɗakinta ta shiga, inda ta ajiye littattafan da take karatu ɗin a wurin karatunta. Ta zauna a kan gado tana tunanin irin halin yayanta Aslam. Ni da yaya, ni dai wallahi yaya ya biya canza min kwata-kwata tun da ya dawo daga Spain ɗin nan. Karatun nan gaba ɗaya biya tsane ni, kamar ma ni ce kawai na ce mishi ya dawo gida na yi mishi abin by force. Shiru ta ɗanyi, sannan ta ci gaba da tunani tare da cewar, "If you want to be angry, you should be angry at Mom and Dad, ba ni ba wallahi." Zama ta yi tare da tunani, can wardrobe ɗinta ta ɗauko, ta ke tunani, ta kawo duba abin da ya kawo mata lokacin da yake karatu a can Spain ɗin. Murmushi ta ce, "Ya stop being man mad at me. Ta ya za a yi zan zama good girl yadda kake buƙata? Babu wani abu, har toilet ɗinka zan riƙa gyara maka, ba shikenan ba?" Few minutes ta tana tunani, yayin da bayan 'yan mintuna da fitanta kuwa Sadiq ya iso. Lallai kam ka iso, to barka da isowa. Lafiya lau suka gaisa da Aslam ɗin, inda ya ce, Sadiq, wallahi baka da mutunci. A ce ka zo har Zoo Road shine kuma ka kasa nema na. I'm so sorry da Allah. Ina Mommy da baby?" Mommy tana sama, dukansu ma suna sama. Ya kira masu aiki suka sake kawo masa komai, inda suka yi settling na dining ɗin, inda tare suka ci abincinsu su gama. Suna gama cin abinci suka koma kan sofa suka zauna, hira suka ɗan yi kaɗan, inda Sadiq ɗin ya gyara zamansa tare da facing ɗin Aslam, inda ya ce, "Ai, me ke faruwa ne? Ɗazu ka ce you want to see me. I have babu wata matsala." Murmushi Aslam ɗin ya, "Gaskiya something is damuna sosai sosai, kuma a nawa tunanin you are the only person I can trust." Haba, ka san cewa we are more than friends. We are more than friends to each other. Shiru suka ɗan yi, sannan Aslam ya ce, "Akwai abin da ke damuna sosai da sosai. Muguwar jaraba ne ke damuna." "What?" Sadiq ya magana tare da miƙewa, yayin da shi kuma Aslam sun koyar da kanshi ƙasa ya kawai ya ce, "Haba da Allah, don't tell me you don't know hukuncin hakan. Menene? Muguwar jaraba ke damun ka har kake abin da ba shi ba? Ka san zunubin abin da kake aikatawa? Menene kai ka aikata haka, Aslam?" To ina so ka fahimta, da kai da kake zina da hannu da kuma wanda yake zina da mace duk ɗaya kuke. Ka san hukuncin wanda ke zina da hannu kuwa? Tell me. For how long? Tsawon wani lokaci ka ɗauka kana hakan? Aslam ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Kwanaki 2 ne kawai da suka ɗan wuce, amma ba wannan problem ɗin ba tukunna. Amma dai na san muna Spain baka da wannan matsalar. No, just wajen watanni 2 ne kawai da faruwar hakan, kasancewar ina zama very close kwanan nan dai koyaushe." Subhanallah, wajen 2 months kuma? Yanzu watanni 2 shine har kake ganin ya kamata, bai kamata a ɗau mataki ba? Did you think it is easy to tell your friend? Ina wannan babban kuskure ne. Wato tsawon wata 2 kenan kana wasa da azzakarinka domin samun nutsuwa saboda jaraba da ya dame ka, kuma yanzu shine har kake tunanin wai bai wani jima ba. Ni fa ba wannan ba ne matsalar. Wato da na gaya maka, madadin ka bani shawaran da zaka ya kamata shine you are shouting at me kamar wani kai ubana ne, ka zo kana min wani waye. Ba fa na maka maganan nan don ka min shouting ba ne, domin ka taya ni samo mafita ne. Yayi maganan sa a fusace. Okay, to shikenan, naji. Don't say that. I'm not in your shoes. Abin da kake magana ne yana da buƙatar a san me za a yi. To in taƙaice maka dai, matsalar ka na buƙatar mace, tunda har addinin mu ya hana mu aikata zina ta kowace irin hanya ce, imma na hannu, imma imma imma. To I know, please, na san ka san wannan. To yanzu dai duk ka yanke zancen, ka gaya min abin yi. Abin yi shine kawai, in ba za ka yi aure ba sai ka yawaita azumi. Haba dan Allah, ta ya za ka ce min kuma in yawaita azumi da raina da lafiya na? Ina da kuɗi, menene? Ina da kuɗi sai in yawaita azumi? So kake in ci gaba da karewa kaman kuɗin guzuri? Dama gani nan slim da ni. Please, another solution. Wannan bai yi ba. Duk halin da suke ciki, hakan bai hana Sadiq dariya ba. Kana da abin dariya wallahi. Sorry. To second solution shine kaɗai kai aure. Aure kuma?
Kai, ni ban ma san kai mahaukaci ba ne wallahi, ban taɓa sanin you are shashasha ba sai a yau. Me yasa kake gaya min wani zancen banza? Aure? Serious speaking nake gaya maka. To mafitan kenan, ko aure ko azumi, ko kuma ka yi ta ɗurawa cikin ka lemun tsami da kanwa. In ba haka ba kuwa, to sai dai in zaka fara bin matan banza a waje kana zina. Ni dai ban san me zai yi ba, don haka gare ku masu sauraro, sai ku ba shi amsa. Wace abu ya kamata ya daga ciki cikin ukun nan? Ku ba shi shawari. Su Ne Sanadi, littafi na ɗaya kenan kuma farko, wadda Sa'adatu Nuhu Usman, Mrs. Sale, Maman Ahmad Deedat Kaduna ta ɗauki nan kawo muku shi. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, wato wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza, na karanto muku shi, nake cewar mu je zuwa a cikin littafin Su Ne Sanadi. To wa su waye sanadin? Amsar na cikin labarin ɗin. Haba, haba, haba Sadiq, haba Sadiq, sai ka ce na yi haba. Abin da kake maganan nan bai yi ba wallahi. Na yi ta shan lemun tsami da kanwa, shi kenan wannan shi ne mafita? Gaskiya wannan ba shi ba ne. Na yi ta ɗura wa cikina wannan damuwa, amma I think zan dai iya shan lemun tsami. Murmushi Sadiq ya yi before ya ce wani abu, ya ce better. Sun ɗan yi shiru kafin Sadiq ɗin ya ci gaba da cewa, me yasa ka zama angry ne? Daga yin magana sai ka riƙa ɓata rai, daga magana aure, wai ba ka son aure ne? Murmushi Aslam ya ce, amma you are very funny. Idan banda abinka, ka taɓa ganin lafiyayyen namijin da ya ce baya son aure? Ok, me matsalan da yasa ba za ka yi aure ba? To then me matsalar ka? Reaction ɗinka da ga yin maganan ka yi aure har kake ce mini na baka shawarin banza. Ai maganar ne ya zo mini wani irin bambara kwai, kamar ni ne na ce ka yi auren ko kuma ni wani abin da ne ne. Haba, ba haka ba ne. Iyayena ne kawai da gani suke kamar ban girma na kai aure ba har yanzu. Ka kalli fa inda nake a yanzu nan, wai ban kai aure ba. Kalli cousin ɗina, yayan daɗin London da uncle, in ka san duk sun haɗa doctorin degree ɗinsu, ba su yi maganar aure ba. Sai ni wai da nake haɗa masters kaɗai, shikenan sai ka ce wai na yi aure. Ka kalli manya-manyan nan fa, har yanzu ba su yi batun aure ba. Duk abubuwan da kai min lissafin sunan are not a reason. Sannan a halin yanzu you are 27 8, kana maganan cousin ɗinka waɗanda baka san, waɗanda ba su san da batun ma ranar aure ba, ba su sa ba. Kai ka san barna da ayan da suke shiƙewa har yanzu ba su yi aure ba. Na ji, mu dawo kan maganan mu. Ina son aure, shikenan sai yanzu in samu daɗi na da maganan ina son aure, ko kuma ya kake so ne, ko kuma musu maganar aure, shikenan in sun yarda da ni sai na aure ka ko? Tunda ka san ko girlfriend ba ne da shi, in kuma kai zan aura shikenan. Ba ne da ko girlfriend bare wata fiancée. Dariya Sadiq ya sosai, sannan ya shiru domin ganin yadda Aslam ke hararen shi. Kai, wannan ba abin dariya ba ne ba, bana son dariya. Ka bar wannan zancen, mu yi magana ta serious. Ka fahimci zantuka na da kyau mana. Saboda sanin halin Aslam ne suna iya haurawa sama yanzu, shi yasa ya ƙara nutsuwa ya ce, to shikenan, duk wannan ba case ba ne. Since you are handsome, educated and above all komai da komai kana da su, so you are telling me ba za ka samu macen da za ta so ka ba kenan? Kana so ka ce min ba za ka samu macen da za ta so ka dan Allah ba? I'm not saying so. Moreover, ga ka da matsaloli, to kuma gashi ba kana da kanne kai ma ko? Ina cousin ɗin nan naka suke kai ma? Ai kana da su kala kala. Ina Aisha? Ina sauran suke? Ai kuwa ko matan duniya sun kare, ba zan iya auren waɗannan banzayen 'ya'yan 'yan uwan nawa ba. To shikenan, zan baka ɗaya daga cikin ƙannena, za ka yi aure? Kai, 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 waɗannan 'yan uwan naka, sistan naka nan ba su da respect kwata-kwata, kuma sun cika jiji da kai da shegin iyayi. To shikenan, akwai kasuwa ai a duniya, kuma ina ga ba za mu rasa kasuwan mata ba, sai mu je. Dariyan da bai shirya bai tuntsire da ita. To shikenan, sai ka dage da shan lemun tsamin tunda har hakan bai maka ba. Yayi magana cike da dariya. To shikenan, na gwammace ne ta shan lemun tsamin har zuwa lokacin da zan samu na yi aure ɗin kawai. Ya ƙarisa maganarsa ne tare da ƙoƙarin haurawa sama.
Bai ƙarisa maganar ba ma ƙararrawan da aka danna ne ya ƙara ya sa dukansu suka waiwaya wurin ɗin. Cikin masu aikin gidan ne ta je ta buɗe ƙofa. Ba da daɗewa ba kuwa Aslam ke ƙoƙarin haurawa sama, ya ɗan kalle ta before ya tambaye ta waye. Ya yi magana ne cikin wani irin yanayi. Malamin baby ne. A kwance take har bacci ya fara ɗaukar ta, ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin nata. "Come in," abinda ta ce kenan har lokacin tana kwance. ‘Yar aikin ta shige tare da sallamanta. Amsa mata ta yi before ma ta ce wani abu. "Malam ya zo ne?" "Eh, ya zo, yana jiran ki." "To," kawai ta ce tare da miƙewa. Ko minti 5 ba a yi ba kawai ta sauko ƙasa sanye da sleeveless ɗinta, sinkin a ɗinki riga da siket ne wadda ya mata matuƙar yi mata kyau, ta rufe kanta da ɗan kwalin leshin da ke hannunta. Ta yi holding na ƙur'aninta a hannunta. Daga nesa ta hango Aslam da Sadiq. A hankali ta zo wurin Sadiq. "Good afternoon, yaya." Juyawa ya yi kalle ta tare da murmushi a fuskan sai ce, "Afternoon, baby. Ya gida, ya karatu?" "Alhamdulillah." Kallon Aslam ta yi before say anything. "Yaya, na tafi karatu, malam ya zo." Ba tare da ya kalli da take ba ya ce, "Okay." Sadiq ne ya ƙara da cewa, "A yi karatu da kyau dai, banda wasa, baby." "To, yaya." Ta faɗi haka tare da wucewa har zai sada ta da hanyar da zai sada ta da garden ɗin. Sadiq ya bi ta da kallo. Bayan ta fita ne ya ɗan kalli Aslam. Gaye, wannan yarinyar tana da kyau ba kaɗan ba. Ko dai kawai in haƙura ta girma ne sai in aure ta. Hararen shi Aslam ya tare da taɓe bakinsa. A'a, ko yanzu ma za ka iya turo magabatanka, ga kanan ƙaton banza kawai. I wonder how I end up nake ma tare da aboki kamar ka. Haka suka ci gaba da hira da abokin nashi har zuwa lokacin sallah, sannan suka je suka yi sallah. Daga baya momin Sadiq ta kira shi kan ya zo ya mai da su gida, inda suka yi sallama da Aslam ya raka shi wajen motar shi ya tafi. Ya dawo ɗakin shi, shi kuma ya kunna kallo. Haka rayuwar Aslam ya ci gaba da gudana akan duk sanda ya ga baby ta yi wani irin shiga na ƙananan kaya, sai dai muguwar sha'awa ta taso masa. Hakan kuwa mutumiyar kuma ita bata san ma da wainar da ake toyawa ba, ta ci gaba da sa ƙananan kayanta, yanda shi kuma mutumin naku ya ci gaba da gasuwa. Haka ya ci gaba da soyuwa. Wata rana Aslam yana zaune da laptop ɗin shi yana browsing ne, yana cikin browsing ɗin shi. After son wasu lokuta kuwa abin nashi ya fara bashi mamaki, yanda duk wani hanyoyin da ya kamata ya bi haka yake cikin wani irin yanayi. Tashi ya daga wannan ɓangaren ya koma wani ɓangare inda result kala-kala yake gani in ya browsing akan matsalan shi. Google dai amsar da suke bashi dai hakan da ya kasance. Bai samu kwakwaran solution ba, haka zalika bai zai iya sanarwa Sadiq babban dalilin da yasa yake samun muguwar sha'awan nan ba. Gashi abin da ke damun shi bai san ya zai ba. Bai san kuma lokaci ta yadda za a yi hana ta sa ƙananan kayan nan ba, bai san kuma ya za a iya daina ganin ta ba ma kwata-kwata, bare har ma ya ji muguwar sha'awa da kuma jaraba na damun shi. Duk bai wuce ƙananan kayan da take sakawa ba ne, ko tana tunanin ɗin wai don ta burge shi ne, oho. Yake ta tunani cikin zuciyar shi shi kaɗai. Tsaki ya ja wadda ya yi shi ya fi 15. "Sweetheart, any problem?" Ta faɗi haka tare da kallon shi. Shafa fuskan shi yayi tare da busar da iska daga bakin shi. "No problem, mom, kawai ina tunanin abokanai na ne da suke Spain." "Lallai kam, kar ka damu. In dad ɗinka ya dawo zan mishi magana, sai ka je can ka gansu." "Gaskiya da zan ji daɗi sosai, mommy. Allah dai ya sa dare yadda, ko don in bar wa shegiyar yarinyar nan gidan nan ta huta. Mom, dan Allah please ki taimaka mini. Ina buƙatar in je can domin zan san akwai abubuwan da zan yi. Na san ba zai yadda ba, amma ki tursasa shi." "Kar ka damu, I will talk to him." Sannan ta mai da hankalinta kan mujallar tambarin da ke hannunta. Shi kuma browsing ya ci gaba da yi. Tana nan a tsaye a gaban mirror ɗaure da tawul iya cinya, da alamar daga wanka ta fito. Ƙoƙarin ɗaura tawul ɗin nan take ƙoƙarin yi, tana cire na kanta. Ɗan ƙaramin tawul ɗin nan, ko fanti babu a jikinta, ta nufi bathroom ɗin nan ta shige ta fara ƙoƙarin haɗa ruwan zafi, amma ya tayi tayi yaƙi. Na ganin zai ɓata mata lokaci ne ta fito daga ɗakin ɗin ɗaure da tawul ɗin da yake jikinta da ko gwiwanta bai kai ba. Wanda Aslam kuma ya ƙura wa laptop ɗin shi ido kawai, jiya kamar mutum na saukowa daga matakalar ɗin. Cinyoyin ta ya fara cin karo da su, ga su nan farare tas tas kal da su. Yanda take tafiya, tawul ɗin nan har buɗuwa yake yi, yana buɗuwa yana rufewa. Ba zai iya ce komai wani waye ba.
Zai iya rantsewa babu komai a jikinta banda tawul ɗin nan. Jiye jikin shi ya ɗauka wani irin yanayi na rawa, wani irin muguwar hararan da ya bi ta da shi. "Wai ke dan uwarki, ina zaki je a haka ne?" Yayi magana cikin tsananin fushi da fusata. Momi duk da bata san wainar da ake toyawa ba, ta ɗago ta san da wata abu. Ta ɗago ta kalli Aslam, sannan ta kalli hanyar haurawa. Ita bata ga aibu a shigan da baby ta yi ba. Ta sake kallon Aslam, "Me ta yi maka haka?" Kwantar da muryar sa yayi dan kada momi ta gano halin da yake ciki. "Haba momi, ya kamata a ce wannan yarinya ta fito a haka ne bayan ga masu aikin gida, ga mutane, akwai maza kuma rututu? In banda abinka, duka duka shekara nawa take da shi?" "Haba bebin, shekaranta nawa ne? How old she is?" Ta kalli baby da take tsaye, da alamar maganar da Aslam ya faɗa ma bai ma dame ta ba, bare ta tada hankalinta. "Baby, me kike so?" "Mommy, hitan bathroom ɗina ne yake aiki, kuma wallahi ni ina son yi wanka." Ta yi magana ba tare da ta kalli inda yake ba. "Okay, to ki je ki gaya wa ɗaya daga cikin masu aikin da suke kula da wurin ɗin, sai su haɗa miki ruwan zafi kafin a gyara." "Okay mommy." Ta faɗi haka tare da takawa a hankali ta nufi kicin ɗin. Shi kuwa Aslam miƙewa ya haura sama, yana shigewa ɗakinsa inda ya buɗe Prince ya ɗauko lemun tsamin da ya ajiye su da yawa ya sha, amma dai bai samu nutsuwa ba sai da ya ɗan yi abin da ya saba yi domin ya rage wa kanshi damuwa. Bathroom ya shiga yi wankan tsarki, sannan ya ci gaba da kwarawa kansa ruwa, inda ya sake shan ruwan san inda ya sake son lemun tsami tare da rintsa idanun shi. Tunani kala kala yake yi. Is she doing it on purpose? Tambayar kansa yayi. Kai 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 kai, I really have to find out her intention. Abubuwa biyu suka yi tarayya a gwagwalwarsa, abubuwa biyu kuma yake ayyanawa a cikin ranshi. Yarinyar nan, Allah Allah da ya sa ba tana yi da niyya ba ne, amma babu wani abu, wallahi sai kin ci ubanki. Sai da ya gama ayyanawa a ran shi abubuwan da zai yi mata domin ya jarraba ta, daga baya kuma ya fito daga ɗakin nashi wanda ya gama tunanin shi. Daidai lokacin da ta fito daga banɗaki cikin shigar ƙananan kaya, ta gama wanka, ta sauko ƙasa. Har lokacin momi tana falo, baby tana zaune kusa da ita suna magana. Sanye take da gajeren wando mai tsantsi da riga mai ƙaramin hannu, hannun base ne. Gaban rigan ɗin an yi rubutu, an rubuta "Hello", sai kuma faman nuna abubuwan da suke nan ta wurin ɗin. Take ya ji wani irin yanayi, gaba ɗaya ya rasa ya zai yi. Momi sai ta ɗan ɗago ta kalli Aslam. "Sweetheart, odan kaya muke so a yi mana, da abin da kake buƙata ne?" "Bana buƙatar komai momi, sai dai turaruka kawai." "Okay, na yi maka, na zaɓa maka ne ko kuma da waɗanda kake buƙata ne?" Takawa ya je gurin da suke, ya ga momi ta yi selecting na kayan da take buƙata ne, da waɗansu irin kaya da ya ga short gown ne, sai kuma mini skirt da dai sauran irin su leggings ɗin nan. "Momi, waɗannan kayan kuma na me za a yi da su?" Ya yi magana lokacin da yake kallo yayin da momi take scrolling down domin ta nuna mishi abubuwan da ta zaɓa. "Na baby ne, of course." "Wai da Allah momi, ita wannan ba ta da kayan sawa ne sai ƙananan kaya irin wannan? Kamar yaya waɗannan kayan? Kana nufin kenan kayan ba su yi ba ne?" "A'a momi, I mean ba haka ba ne, kawai dai in banda abinka fita za ta yi da waɗannan kayan? Ai na shan iska ne a gida kawai." Har zai sake magana kuma ya shiru domin gudun kada momi ta gano shi. Bayan ya gama ganin abubuwan ɗin ya kalli momi. "Mom, please ki bani makullin motar ki, zan fita shan iska waje." "Motar ka kuma fa?" Yana kaiwa nan kawai ya zuge jakar ya ɗauki makullin. "Ka duba inda aka ajiye makullin motar ɗin, sai ka motar sai ka ɗauka." Ɗauka ya kawai tare da yawan momi sallama ya fita. Ya kusa fita tuno da wani abu da ya dawo baya. Baby ya kalla. "Kina zuwa shan ice cream?" Kamar tana jira. "Yes yaya." "Zo mu tafi, amma dai ki sauri ki shirya saboda bana son ɓata lokaci, ina jiran ki a mota." Ya sa kai ya fita, ita kuma ta haura sama da gudu. Doguwar riga ta sa wadda bai kai ƙasa ba, ta shige da wadda yake shige da leggings ɗinta, don ba wani abu ba ne. Ƙaramin gele ta ɗauka, ko kwalliya ba ta yi ba, amma dai hakan bai hana ta kyau ba. Ta sauko tana riƙe da gelenta a hannu, ko ta kan momi bata bi ba, tana sauri don kada Aslam ya ce ya fasa fita da ita. "Baby, babu ko sallama ne?" "Yau mom, sauri nake don kada ya Aslam ya tafi ya bar ni." Ta yi magana tare da turo baki gaba. "To a dawo lafiya," momi ta yi magana tana murmushi. Ko amin ɗin bata samu damar amsawa ba, da shi ta fice da sauri ta nufi mota, ta buɗe ta shiga.
Nan ko gyalen ɗin ma bata samu daman yafawa ba sai da ta shiga motan. Juyawa ya kalle ta. "Gani yaya." Hannun riganta na faɗuwa tana maidawa. "Me ya samu rigar naki?" Ya yi magana fuskar shi babu alamar wasa. Da sauri ta fara duba kayan jikinta. "La yaya, ban zuge zip ɗin rigata ba ne, ina sauri kada ka tafi ka bar ni." Ta yi magana lokacin da take kisiniyar zuge zip ɗin rigar. Kallonta ya yi tare da taɓe baki, sai fara tuƙa mota. Har sun fice daga gate ɗin bata gama zuge zip ɗin nan ba. Baya ya yi tare da shigewa ya fara ja mata. "Ya, please help me, hannuna ba zai iya kaiwa ba." Ya banza da ita kamar bai ji ta ba. Sai da ta sake magana requesting sannan ya yi parking a gefen titin su ba tare da ya bata lokaci bai zuge mata zip ɗin. "I will find out if you are yin hakan ɗin with me. Za ki gane kuskurenki." Shikenan, kan ta gane kuranta ne kuma a nan zan huta. Mu je zuwa cikin littafi na biyu domin jin yadda zai kasance. Su ne sanadi. To su waye sanadin, kuma sanadin me suka yi? Na bar ku lafiya, sai mun haɗu a littafi na biyu.